Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy. A wannan bidiyon za mu kalli yadda ake aiki da do while loop da kuma for loop tare.
So yanzu da farko dai, kamar yadda kuka sani, muna farawa ne da #include iostream using namespace std int main. So yanzu a nan abin da ya kamata mu fara yi shine bari mu rubuta me program ɗin muke so ya mana, ko kuma bari rubuta shi a can sama a comment. Kun san haka ne comment, computer bai karanta comment, kai ne kake ganin shi. So muna so bari mu ce program to find the average of five scores of student. So aikin program ɗin nan shine ya nemo mana average score. Na koyar da average a cikin channel ɗinmu nan, amma maybe zan iya kawo, zan sa muku link ɗin bidiyon a cikin description ɗin wannan bidiyon in baka san me average ba. Na test ɗin ɗalibai guda biyar. In na yi na test ɗin ɗalibai guda biyar, zan gwada muku yadda za ku iya yin na yadda kai da ka faɗa wa kwamfutan yawan ɗaliban da za ka yi. Kuma mun ce za mu yi amfani da hikiman for loop ne and do while loop. So aikin wayannan guda biyun su za su taimaka mu yi wannan aikin. To da farko dai, kamar yadda kuka sani, muna declaring variable ne. Farko muna buƙatar variable mai suna score, sai mu ce int score. Wannan variable ɗin shi aikinsa kawai shine na ajiye makin. Tunda in ba ku manta ba, ai program ɗin akan nemo average score na ɗalibai guda biyar ne. So score. Sai a nan sai mu ce for, kun san haka for loop yake. Haka syntax ɗin for loop yake. So for loop dama yana da for a nan, ga ɗan cikin bracket ɗin shi, ga kuma inda abun da yake faruwa. Wannan shine block ɗin. In ka ji an ce block of code, shine wayannan a ina ne abun zai ke faruwa. Daga layi na 8 ne zuwa layi na 15, za ka iya ragewa, amma dai bari mu kalla me tukunna muke so ya faru. A nan abun da muke so ya faru shine muna so computer ya counting. In baka iya for loop ba, zan sa description ɗin for loop a cikin, zan sa link ɗin bidiyon da na koyar da for loop a cikin description ɗin wannan bidiyon. So farko za mu ce int I equal to 1. Dama yana da index counter, shine daga farko daga ina kake so a fara ɗirgawa. Muna so computer ya fara ɗirga i ɗinmu daga ɗaya. Sai ka sa semicolon. Yana karɓan abubuwa guda uku ne a nan. Yana karɓan argument guda uku ne. Na farko starter, daga farko daga ina zai fara. So mun ce I equal to 1, computer ka fara ɗirga I daga ɗaya. So sai muka zo muka ce I less than, ƙasa da, or equal to 5. So in ka ce ƙasa da ko daidai da, a computer yana ɗaukan babban ne, shine daidai da. Ƙasa da ko daidai da biyar zai yi a ƙasa da biyar, kuma in ya zo kan biyar zai yi birki. Ma'ana zai yi ɗaya, zai yi biyu, zai yi uku, zai yi huɗu, zai yi biyar, zai yi shida, sorry, zai yi biyar sai ya tsaya biyar, tunda daidai da biyar ne sai ya birki. So yanzu a nan ka ce I equal to 1, I ka fara da ɗaya, kuma I ka yi ta yi har sai ka zo kan biyar ka tsaya. To me muke so kake yi? I plus plus, kana ƙara I. I na ɗaya, computer zai zo ya ƙara shi plus plus nan, za a ƙara I ya koma 2, I ya koma 3, I ya koma 4, I yana koma 5. Nan maganan ya tashi a gaskiya. I equal to 5. Ana ƙarawa I ya koma 6, computer zai fita cikin loop ɗin. Loop ɗin ya zama ba gaskiya ba kuma. To me muke so yi? Kar ku manta score, makin ɗin da ɗalibai suke ci a test yakan iya zama number har da point. Na san kun sani. So zai iya zama mutum ya ci, misali mutum ya ci makin ɗin, let's say mutum ya ci 12.5, is possible a test. So nan ya kamata farko ma ya zama float ne. Ya kamata ya zama float saboda mutum zai iya cin makin har da point. So kuma again, kar ku manta cewa in dai makin ne fa na test kuma ba za ka iya cin, you can't score less than 1 or greater than 30.
Ai makin duka over 30 ake yi. So ba za ka taɓa cin ƙasa da zero, ƙasa da 1 ba ko kuma fiye da 30 ba. So yadda za mu sa wa kwamfutan dokan kar a tafi ƙasa da 1, kar kuma a tafi sama da 30, shine yadda aka yi zuwan do while loop ya shigo. So anan sai mu ce do, a nan wajen sai mu zo mu rubuta while, sai ka zo ka sa wannan ɗinka a nan. So wannan zuwan do while loop ɗin aikinsa shine ya taimaka mana kar a shigar da number ƙasa da 1, kar a shigar da 0 minus 1 minus y, kuma kar a shigar da sama da 30. Shi yasa ya zo nan wajen. So a cikinsa muke so ake shigar da number. Nan for loop ɗin wajen nan kawai shi zai karanta cikin nan, zai karanta program ɗin dukansa sau biyar ne. For loop zai karanta program ɗin sau biyar ne, amma kar ka manta a karatunsa na farko sai ya shigo ya gama karatun wannan duka. So in ka yi ta kwafsawa a nan wajen zai ta maimaita, zai ta riƙe ka a nan wajen. Bari mu kalla me zai faru. Yanzu ana idan ka zo ka ce cout enter score, ma'ana ka shigar da makin ɗinka. Sai anan ka zo ka ce cin score, ma'ana a shigar da score a nan. Kwamfuta ya tambaya a cikin do while loop yake tambaya, zai fitar maka da cout, sai ce enter score. Misali za mu iya ce masa mai a shigar da score 1, kamar shigar da score na farko, tunda mun ce score ɗin ɗaliban guda biyar ne. Ga tambayan anan ai, find the average score of 5 scores, makin ɗin ɗalibai guda biyar. So yanzu anan za mu iya yin haka, sai mu ce enter score, sai in yi haka. Haka, enter score i, kawai sai kai haka. Wannan i ɗin a nan kun ga 1 ne, so zai ce enter score 1 a nan. Idan i ya koma 2 a nan zai ce enter score 2. In i ya koma 3 a nan zai ce enter score 3. So enter score 1, sai ga wannan ɗigo guda biyu, sai cin score. Ka ta maimaita wannan layin code ɗin a yayin da nan layin do ɗin nan do ya ta faruwa. Bari a nan sa be doing, kai ta yi be doing this block of code. Kai ta yin nan layin code ɗin a yayin da while ɗinmu nan ya zama gaskiya, a yayin da while yake gaskiya, while our while is true. Ina haka ne saboda ku fahimci yadda abun yake, yadda kwamfuta ke karanta shi. So yanzu anan sai mu ce while score is less than 1, a yayin da mutum ka je ka shigar da makin ƙasa da ɗaya, or ko kuma wannan shine or program ɗinmu na satin da ya wuce na wancan bidiyon, and ne a nan. Aikin and bari zan zo in yi rubutu a kai. Or score is greater than 30. Bari in yi wani magana a nan a comment. Idan ka shigar da and a kwamfuta, maganganun guda biyu sun zama gaskiya. Both side must be true, must be true before it will result to true. Aikin and shine inda a ce and muka shigar anan, nan gefen sai ya zama gaskiya, nan gefen ma sai ya zama gaskiya kafin duka maganan ya zama gaskiya. Haka and yake. Shi kuma or a programming haka kenan. Shi kuma one of the statement must be true, must be true before it will result true. Shi or ɗaya daga cikinsu ne kawai muke so ya zama gaskiya. Misali in ka ce ɗan shekara 12 ya zo ko 15, to in ɗan shekara 12 ya zo daidai ne, in ɗan shekara 15 ya zo daidai ne. Amma in ka ce ɗan shekara 12 da ɗan shekara 15, to duka biyu ake nema nan. To and kenan. Or kawai ɗaya daga cikinsu sai ya zama gaskiya. Yanzu idan ya zama cewa an shigar da makin ƙasa da ɗaya, to.
To nan wajen gaskiya ne, ko da ce bai zama sama da 30 ba, zai ta maimaitawa, zai ta riƙe ka a nan wajen. Kwamfuta zai ta maimaita nan wajen. Ko kuma ya zama cewa yanzu makin ɗin ya fi ɗaya amma kuma ya girmi 30. Ka shigar da makin ya fi ɗaya, ka shigar da 45, to akwai damuwa, zai ta riƙe ka a ta nan yankin kenan, sai ta maimaita wannan. Amma dai kawai in dukansu ka zama cewa makin ɗin bai ƙasa da ɗaya ba, bai girmi 30 ba, ma'ana cewa yanzu nan ƙarya ne, nan ƙarya ne, bai ƙasa da ɗaya ba, nan ƙarya ne, bai girmi 30 ba, to da a fita a cikin nan, an samu matsala. So zai fita a cikin while loop, sai ya ci gaba da aiki. So kar ka manta, in ya fita a cikin while loop ɗin nan, ai ga while loop ɗin, while loop ya fara daga layi na 11, ya tsaya a layi na nawa? A layi na 15. So tun da while loop ya fara daga layi na 11 ya tsaya a layi na 15, a cikin nan har yanzu yana cikin for loop ɗinmu na farko ne wanda da shi muka fara. To a cikin for loop ɗin, in ya zo ya bugi bangon for loop a nan wajen haka kenan. So shi kuma wannan while loop ɗin aikinsa, idan ya zo nan, in ya zo nan, yana zuwa bangon nan, in ya buga, farko zai ce a yayin da i yake ɗaya, tunda i na ɗaya, sai duba nan, maganar tsakiyar nan gaskiya ne, i kuma ƙasa ko daidai da biyar, shin ɗaya ƙasa yake ko daidai da biyar? Eh, to tun da gaskiya ne zai shiga cikin nan, sai ya karanta komi a nan, sai ya zo bangon shi a nan. Yana zuwa bangon shi a nan, kar ka manta in ya shigo cikin do while loop ɗin aka samu damuwa, wannan do while loop ɗin zai riƙe ka, zai ta maimaita kansa shi ma. Shi do while loop wani maimaici ne a cikin wannan babban maimaicin. So in ya gama a nan tukunna, sai ya kawo ka bangon nan. Daga nan sai mai da kai, sai a shigo ta baya. Ta bayan shine daga nan da a shiga, sai a zo a ce i plus plus, sai a ƙara i. Ana ƙara i, sai i a nan sai koma 2. I na koma 2, sai kwamfuta duba tsakiya, shin i ƙasa yake da ko daidai da biyar? Biyu ƙasa da biyar ne? Eh. Tukuna sai a sake shiga cikin nan, nan wajen duka, sai su ta maimaita kansu. A zo shi ma a tabbatar masa da nasa, sai ya sake bugan bangon daga nan, sai ya koma, sai ya ƙara i, i sai ya koma 3, har sai an zo lokacin da yanzu i biyar ne, an iso ƙarshe kenan. Ana ƙara ya zama shida, zai ce tsakiya ba daidai ba ne, so bare ya sake karanta for loop ba. So yanzu bari in bar shi a one ɗin shi. So yanzu anan bayan ka yi wannan aikin, har yanzu fa aiki da saura. Aikin da ya rage shine kana so ai kafin ka nemo average na number, in baka manta ba, farko sai ka haɗa nambobin duka, sai ka yi summing ɗinsu. In su 50 ne, sai ka haɗa su kaf ɗinsu, sai ka yi divide by 50. So kana so ka haɗa su. Idan da ka haɗa su a nan, sai ka dawo sama, ka sake creating variable, shi ma ka yi sa float, sai ka ce float sum, inda hali ka ce equal to zero. Dalilin da ya sa muka ce equal to zero shine, in baka manta ba, haɗa zero da wani abu bai canza komai. Duk abin da ka ce plus zero bai canza. Misali yanzu bari in yi haka. In ka ce 5 plus 0, 5 ne. 10 plus 0, so dalilin da ya sa muke ce sum equal to 5 kenan. In dai summing da kai, in dai addition ne, haɗawa ne a programming, ana sa variable ɗin ya zama 0. In kuma times ne, ana sa shi ya zama 1. Saboda duk abin da ka ce times 1, shi ma bai canzawa. Misali in a programming ka ce 5 times 1, shi ma 5 ne. Times, duk abin da times za ka yi, to ka sa shi ya zama 1. Duk abin da plus kuma za ka yi, ka sa shi ya zama 0. So yanzu a nan idan ka zo, sai ka ce to float sum equal to 0, sai ka ce sum equal to sum plus score. So yanzu duk number da user ya shigar, idan ka shigar da nan, computer ce enter score, in ka shigar da 11, computer zai zo ya ɗauko zero sum ɗin nan. Kar ka manta sum a nan 0 ne, gashi a nan a layi na takwas 0 ne, computer sai ya ɗauko 0 a nan sai ya ajiye. Plus score, in ka shigar da 11 ne, sai ya ce 0 plus 11, amsan sai ya zama nawa? Amsan sai ya zama 11. Sai wannan variable sum ɗin sai ya canza daga da yana ajiye 0, sai yanzu ya koma ajiye 11. Sai ka sake, computer sai sake ce ka sake, in ya fito ya iso ƙarshen nan ya koma daga farko aka shigo, sai a ce ka shigar da wani number kuma. In ka shigar da 13, sai yanzu computer sai ya zo nan, kar ka manta ɗazu 11 ne a nan sum ɗinka, sai ya ɗauko 11, sai ya ɗauko 11, sai ya zo ya haɗa da 13. Yanzu ka shigar, sai ya haɗa da 13. In ya haɗa 11 da 13, sai ya samu 24. Sai yanzu sum ɗin sai ya koma ajiye 24. Haka zai ta yana maimaitawa, nan kuma na ƙaruwa. Na koyar da wannan a videos ɗina na baya. So a nan haka zai ta yi. Saura average kuma.
Sai mu sake komawa sama, mu sake haɗa wani variable wanda zai ajiye average. Sai mu ce float average, shi ma mu ce equal to, ko kuma shi da mu iya barinsa ba mu sa masa komai ba. So float average kawai. So idan ka zo nan sai ka ce average equal to sum divide by 3, sorry, divide by 5, tunda su biyar ne ga sha nan, less than or equal to 5, ɗaliban guda biyar ne. So divide by wannan, sai ka yi haka. Shikenan, idan ka yi haka sai ka dawo nan a waje kenan, a wajen for loop ɗinka, sai ka zo nan sai ka rubuta cout sum equal to, yanzu muna so computer ya gwada mana me sum ɗin, sai ka sake ce cout average equal to average. So yanzu yadda muka yi hakan nan, zai gwada sum, zai gwada average. So yanzu bari mu running code ɗinmu nan mu kalla me zai faru. Yanzu bari mu ce do while loop and for loop sunan shi. Ok, na yi mistake. Kun san me mistake ɗin? Nan average ɗin na fara da small letter, can kuma da capital letter ne. So dama na koyar da yadda ake ba wa variable suna, bari mu mai da shi capital letter. A'a, yayi kaman abu ɗaya ne. So mistake ɗin a nan wajen ne, ba a sa wannan semicolon ba. Kar ku manta, ba a sa wannan semicolon ba. Layi na 21 semicolon babu shi a nan. So kana sa semicolon zai running. To nan kuma shine aka sa capital letter ɗin. So wannan common errors ɗin. So muka yi running again. So shikenan. Sai ya ce wa enter score 1. Yanzu bari mu gwada shigar da let's say score ɗinmu ya zama 45, ba zai ba. Kun ga ya sake ce enter score 1. Ba zai taɓa yadda ba har sai ka shigar da daidai. Haka zai ta maka. While loop, duk while loop ɗin cikin for loop ne riƙe mu a nan. Bari mu shigar da daidai to yanzu 22. Kun ga sai ya ce enter score 2, 13, score 3, 30, score 4, 25, score 5, 16 misali. Kun ga ya ce average sum ɗinmu shine 106, average kuma 21.2. So yanzu a nan shikenan kwamfuta maka aikin da kake so yi. Yanzu bari mu kalla yanzu wannan program ɗin yadda yake nan. Idan kana so kuma ya zama cewa kai ne zaka faɗa wa kwamfuta nambobi nawa za a shigar, ya ya kamata ka yi? In ka canka daidai ka rubuta min a comment section. In baka canka ba kuma bari in gwada maka yadda za ka yi. Control C, idan ka kwafi wannan ka sake sa shi a nan sabon waje, kawai gyara ɗaya za ka yi program ɗinka. Gyara ɗaya za ka yi a nan wajen, kawai ka haɗa wani variable sunansa counter. Counter, sai ka ce masa counter sunan variable ɗin. Bari mu sa masa shi kalan integer ne, int ne. So int counter a nan sunan variable ɗinmu kenan. A nan kafin a shigo cikin for loop ɗinka na farko, sai ka ce cout enter the number of the number of students. Zai tambaye ka haka, ka shigar da number yawan ɗaliban, ɗaliban su nawa ne. So nan kuma sai ce cin, sai ka shigar da shi a wannan variable ɗin counter, shi zai ajiye. Yayye counter gashi nan a nan, da ka iya kwafo shi ma kawai. Control C, mu zo mu paste nashi a nan, control V, counter. So yanzu a nan computer zai tambaye ka a nan, sai ka ce maimakon ka ce I equal to 1 ɗin nan, za ka still bar shi a 1 ɗin, amma nan wajen I less than or equal to counter, I less than or equal to counter a nan.
So yanzu baka sa 5, ka sa 5 da rubutu ba. In anan enter the number of students nan an shigar da 100, anan zai zama I less than or equal to 100 ne. Allah ya sa ɗalibai na sun gane me nake faɗa. So anan kenan haka zai faru. So yanzu sai ka dawo nan ƙasa, sai ya zama do while. Duk inda ka kalla wannan ka masa kwaskwarima. Bari mu kalla. So na wakin ya zama average equal to sum divide by 5, zai zama average equal to sum divide by mene? By counter. Yanzu counter ka shi ya rage, shi ya riƙe yawan ɗaliban, shi ya riƙe ɗalibai nawa kake da shi. So ina ji kamar shi kenan mun gama gyara. So bari mu yi running. Bari mu ce advance do while and for loop. Kun ga ce enter the mene? The number of students. Bari in sa uku ku kalla. Sai ya ce number 1, enter score 1, 11, score 2, 34, bai yadda ba, 45 bai yadda ba, 23 ya yadda, 12 ya yadda. Kun gani, iya na ɗalibai ukun ya nemo, iya na ɗalibai ukun ya nemo. Bari mu sake running. Yanzu ka shigar mana da ɗalibai guda, ka nemo wannan ɗalibai guda biyu. Na farko bai yadda ba, bai yadda ba. Bari mu bashi daidai, ya karɓa. Kun gani?